Musulmi laifi bana ya goyi bayan Goodluck. Da kan kaje Sokoto sai ka ji an ce dan Goodluck na, dan Goodluck na. To saboda haka wasu suka sha alwashi in sarkin musulmi ya ce 29 ga Sha'aban, za su ce ƙarya ne, 30 ne. In ya ce 30, za su ce ƙarya ne, 29. Wasu sun riga sun gama yanke shawara, musamman a Sokoto, kuma suka ce no going back. Na haka sarkin musulmi da ya ce ba a ga wata ba, wasu ƙarya ne, an gani. Ita kanta wannan fatawar demokuraɗiyya ce da tasu ɗin da ta abin. A musulunci, hakika abin da sarkin musulmi ya mana mu musulmin arewacin Najeriya, ya goyi bayan Goodluck, bai kyauta mana ba, ya ci amana mu. Ya kamata ya yi kabbara ne mu ma mu To amma sai aka yi wata irin sallah a arewacin Najeriya, ma mu ne ke kabbara, sarkin musulmin kuma liman ya ki ansa. To wannan ya kawo saɓani. Sai dai kuma wannan fa bai kai a ce sarkin musulmi ya ba da shaidar an ga wata a ce ba za a karɓa ba, gaskiya tsakani da Allah. Amma abin da ya san bai kyauta ba, ko ƙaramin musulmi ba sarkin musulmi ba bai halatta ya goyi bayan Goodluck ba, balle sarkin musulmi. To kaga inda kuskure ya faru. Don haka akwai bambanci tsakanin abin da ya da ƙadiyya ta ganin wata. Idan matsalar ganin wata musulmin Najeriya suna ganin akwai son zuciya, to kuma wannan wani abu ne daban. To amma ni abin da na gamsu da shi tsakani da Allah, wata magana ce da na daɗe ina faɗi fiye da shekara 15 a cikin wasu kasusuwa da ne ta magana akan matsalar ganin wata, cewa in ma a Najeriya a kafa wata hukuma mai ƙarfi dangane da abin da ya shafi ganin wata. To wannan hukuma in tana aikinta, to ba ruwanmu da ko'ina a duniya. Saudiya sun gani ba su gani ba, ba ruwanmu da su. Amma na ce in har za mu ci gaba da zama a kara zube kamar yadda ake, to babu alherin mu ci gaba da dogaro da ganin watan mu, sai mu koma in Saudiya sun ce sun gani, mu ce mun gani, mu yi. In ba su gani ba, mu ma ba a gani ba, in dai za mu ci gaba. Na sha faɗin wannan maganar. To hakikanin al'amari, abin ni da na fahimta, sarkin musulmi da kanshi ya fahimci cewa musulmin Najeriya a ƙarƙashin shugabancin shi sun gagara su iya samar da irin wannan tsari. Domin na san wani lokaci da muka yi wani ƙasaitaccen bincike dangane da matsalar ganin wata, muka bi kewayen arewacin Najeriya nan, muka yi sampling, muka ɗibo wurare da aka ce an ga wata. Wasu wuraren muka gane ƙarya ne. Na sha faɗa muku wannan. Je mu an ga wata a ƙauye kaza, sai mu je ƙauyen su kuma sai su ce ƙarya ne, su ma a rediyo suka je an ce an gani a ƙauyen su. Don haka su ma ba su ɗauka a ranar da aka ce an gani a garin su ba, don su ma ƙarya ne, rediyo ne suka ji ya faɗi. Na biyu, muka tafi fadar sarkin musulmi tun a wancan lokaci, muka bincika, nan ma sai muka samu su waɗanda aka aje a wancan lokacin, don wannan bahasin namu ya wuce shekara 10, ba su ɗauki abin da muhimmanci ba, kawai sun bar al'amarin kara zube ne. Idan aka ce an gani kawai shikenan. Har ma wani muna magana da shi yake cewa za ku wahalar da kanku ne, ba abin da za mu canza mu. Ku yanzu saboda ganin watan ne har kun je Gombe, kun je Maiduguri, kun je kaza. Ko muna nan ba wani abin, an buga wata an ga wata, mu faɗa mai martaba an gani, ba gani ba kawai ba a gani ba. Ma'ana ba su kimanta wannan aikin namu da muke ba a lokacin. Muka sake dawowa a fadar garin nan, muka binciken ita kuma, sai muka gane galibin waɗanda ake ajewa a matsayin su ne za su zauna a gindin wayar tarho tun ana landline, a matsayin in an bugo an ce an ga wata, su rubuta su je su gaya wa sarkin garin nan. Su ɗin wannan aikin da aka sa su, sai su kauce, sai su sami irin samarin nan masu yawon banza kawai a fada, wanda neman abin yi yake, sai a zaunar da shi gindin telefon. In an bugo waya, daga ina? Daga Madarkaci. To mun ga wata. Sai ce to shikenan, Madarkaci ko? Sai rubuta kawai, ba wata tambaya, ba wani abu, kawai ya dan gama sakandare ne ko ma bai gama ba dai, bai da aikin, yana zaman a fada. To kun ga irin wannan kara zuban, na faɗi a wancan lokaci, na ce in ba majalisar sarkin Kano ba, a wancan lokacin na faɗi, na ce babu majalisar da muka je muka samu suna tsaurarawa game da matsalar ganin wata. To sai na ce in dai har haka za a ci gaba da zama kara zube, to gaskiya babu ma'ana mu dogara da matsalar ganin watan mu, domin abin ya zama kara zuba ne kawai.
Da mu ci gaba da yi kara zuben, gwamma mu gyara. In gyaran ba zai yi ba, to kawai sai mu watsar da al'amarinmu, kawai mu koma in Saudiyan sun ce sun gani, kawai mu ma mu ɗauka, in ba su gani ba shi kenan. To a gaskiya abin da na fahimta a yanzu shine shi Sarkin Musulmi Muhammadu Sa'ad ya fahimci cewa samar da structure, wato samar da wata hukuma mai cin gashin kanta wadda za ta ƙarfafa akan wannan aikin, gaskiya yana da wahala. Amma kuma ba abu ne da mai sauƙi ya fito ya faɗi ba, tun da in ya faɗi haka kamar shine ya nuna gazawa kenan. Don haka a fakaice daga bara sai ni na fara fahimtar haka. Shi yasa kuwa ga bara azumi 30 muka yi, wanda a ƙashin gaskiya saboda Allah, rabon da a azumi 30 a Najeriya rasmiyan wa hukumiyan, a hukumance, an fi shekara 30 in ba bara ba. Don haka wasu da yawa suka yi tawaye. Wasu ma tun da aka haife su a ƙasar nan, waɗanda ba su wuce shekara 25, 30 ɗin ba su taɓa yin azumi guda 30 ba. To wannan ya samar da matsala sosai. To bana ma ga Sha'aban ya cika 30, sannan aka fara azumi yau. To hakika ni kaina an bugo min waya daga ƙasar Jega ta jihar Kebbi. Su kuma suka ba mu tabbacin wasu 'yan uwa daga ainihin ƙaramar hukumar Kalgo sun bugo musu cewa da idanuwansu sun ga wata. Yanzu to mutumin da da idon shi ya ga wata amma ya zo ya faɗi, al'umma suka ƙi amintuwa, ko shi da wasu 'yan tsiraru suka amintu, ko ya halatta musu su ɗauki azumi ko kuma su yi sallar idi ko su yi layya ko su yi Arafa? To gaskiyar lamari a fatawa ingantacciya ta Musulunci bai halatta ba, saboda waɗannan ibadoji guda huɗu, azumi, ɗauka azumi da sauke azumi shine ƙaramar sallah, da yin babbar sallah wato layya, da hawan Arafa, ibadoji ne waɗanda hadisi sahihi cikin Abu Dawuda da Tirmidhi da Ibnu Majah suka bayyana cewa ibadoji ne na gaba ɗaya. In ba gaba ɗaya ba to na al'umma mafi yawa. Hadithin shine: as-sawmu yawma tasumun, wal fitru yawma tuftirun, wal adha yawma yudhahun, wa Arafa yawma ya'rifun ko ta'rifun. Annabi ya ce azumi shine ranar da kuke yin azumi. Ƙaramar sallah ita ce ranar da kuke ƙaramar sallah. Babbar sallah ita ce ranar da kuke layya. Arafa ita ce ranar da kuke hawan Arafa. Babban malamin da ya fara sharhin Sunan Abi Dawuda a duniya shine Al'imamu Abu Sulaiman al-Khattabi. A cikin littafin shi Ma'alimus Sunan ya ce wannan hadisin yana nufin inda mafi yawancin jama'a suka taru game da yadda da ɗaukan azumi, to nan kai ma ake neman ka kai. To idan kuka duba a jiya ranar Lahadi, ba shakka akwai musulmi da yawa waɗanda suka ga wata shekaran jiya kuma suka ɗauki azumi a jiya, amma fa yawansu bai kai ko rabin yawan waɗanda ba su yi ba. To a tsari na sunna, to abin da ya fi shine yanzu kai kar ka ɗauki azumin, sai ka bari ka ɗauka tare da mu'uzamun nas, mafi yawancin mutane. Ina fata an gane. Saboda haka gaskiya 'yan uwa da suka ɗauki azumi a jiya, ba za mu ce musu ko sun yi bid'a ko sun yi son zuciya ba, don ba mai musu wannan mugun zaton, amma kuskure ne. Malamai suka ce ko da kai da kanka ka gani amma ka faɗa sai aka ƙi amintuwa da a ɗauki azumin, ba don an ƙaryata ka ba, don ba ce musu aka yi kun yi ƙarya ba, cewa aka yi to mun yadda kun gani, amma mu dai mun gamsu cewa sai gobe ne za a fara azumi. To matuƙar ita kuma wannan cewar mun gamsu sai gobe za mu fara azumi ba magana ce da ta zo daga son zuciya ba, ita ma magana ce wadda natsuwa ce ta kawo haka. To gaskiya abin da ya dace shine a haɗu tare da mafi yawancin jama'a. Don haka ni kaina wallahi na amintu da waɗanda suka bugo min waya suka ce sun ga wata da idansu, matansu sun gani da idansu, ko kaɗan kuma bani ƙaryata su. Amma kuma saboda gamsuwa da aiki da wannan hadisi da fassara da malamai suka yi mai cewa azumi shine ranar da mafi yawancin jama'a suke ɗauka azumi, to gaskiya sai na gamsu akan a bari sai yau ne ya zama ranar 1 ga azumi.
Abin da ya sa jama'a sun ta yin waya, jama'a sun ta turo da saƙonni suna neman haƙiƙa me ya dace. To jama'a, tun da gashi waɗannan maganganu da nake faɗi ana ɗaukan su aƙalla a kaset, sai a yaɗa su a matsayin ni dai mauƙifi na kenan akan haƙiƙanin abin da ni na gamsu al'ummar musulmi su bari har zuwa Litinin ɗinnan su ɗauki azumi shine ya fi dacewa. Wannan shine abin da na gamsu. Amma abin da nake fata, idan akwai kuskure a cikin wannan abin, Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗakar da wani ɗan uwa ya zo ya gamsar da mu. Amma madogaranmu kenan wannan hadisi. Shi yasa za ku ga ƙasar Saudi Arabia, za ka ga su da kansu fa sun taho da lissafi kaza kaza kaza, amma in aka zo Arafa sai su ce ranar kaza ce Arafa. Shikenan, sai mu haƙura. Domin ba za ka je da kai da almajiranka ko da kai da mutanen ƙungiyarka ko da kai da mutanen ɗariƙarka ku tsaya a filin Arafa ba. Mutanen da suka fi kowa saɓani da dukkan musulmi a duniya game da Arafa su ne 'yan Shi'a. Amma ba su taɓa yadda sun hau Arafa wata rana musulmi sun hau Arafa ranar ba. Amma fa sun je Arafar, kaga dai na ɗaya ba za su yi sallah tare da musulmi ba, ba kuma za su bar musulmi su sallah su lafiya ba, don za su haɗa lasifikoki ne masu ƙarfin tsiya, su ta waƙoƙi, su ta ihu, su ta Allah isa, sai sun rikita kowa a Arafan. Kai kaɗai kana sallah wani lokacin sai ka rasa wacce sura kake, saboda suna ta hayaniya. Za su sa ƙaton ƙaton lasifikoki wanda bara har ne wa wasu bayani ba su fahimta ba. Suna son su bi wannan hayaniya ta 'yan Shi'a. Ina ce musu waɗancan 'yan siyasa ne, ba addini suka zo yi ba. Ba a fara sallah Arafa ba, wasu suka kauce suka je suka yi, sai can kuma sai suka ji an tada sallah Arafa. Waɗannan sun gama kwaramniyar da hayaniya sun gaji. Dan ranar Arafa dole ka gaji. Fili ne dajin Allah kawai, ba bishiya, ba wani abu, tsandauri ne sai 'yan tsirarin bishiyoyi da aka shuka, ga rana sai ka ji kamar rana ake zubar da rana a wurin. Saboda haka duk hayaniyar da ka yi, sai ga cikin 'yan mintuna sai ka ji mutum ya yi lif, sai ka same shi yana bacci a cikin yashi. Ina fata an gane. Saboda abu ne na wuni guda, ba za ka iya wuni guda kana hayaniya ba. Dole in kai zuwa 12 rana, ƙarfe 1 ka gaji, sai kai shiru. Ina fata an gane. Saboda haka da suka yi shiru aka zo aka fara sallah Arafa, sai na ce wa mutane, to kun ga ga inda ake sallah Arafa nan yanzu. Sai kuma saɗaɗa wasu suna sakewa tare da mu. Amma 'yan Shi'a ba su taɓa hawan Arafa yau a ce kuma gashi a duk da haka za su yadda da aka tafi Arafar ran nan za su je, sai dai kuma komi nasu za su yi daban ne. To a ƙashin gaskiya Arafa rana ɗaya ce, Idi rana ɗaya ce babba. Shi yasa mun taɓa yin wani taro na jin 1995 ko 96 a nan masallacin Juma'a na marigayi Alhaji Harun Danja, Allah ya gafarta mishi. Muka kwana akan cewa haƙiƙanin al'amari ga abin da mutane suka gamsu da shi saboda matsalar yin ƙaramar sallah a yin babbar sallah kaza kaza kaza. Aka naɗa wasu wakilai suka je suka samu Sarkin Zazzau suka gaya mishi. To amma gaskiya daga baya ni sai na ga to ai mu da muka taru muka haɗu akan wannan ra'ayin ba mu kai ko 1 bisa ɗarin mutanen Zaria ba. Da haka sai na sauka daga waccan fatawar tamu, sai na dawo wannan ta cewa al'adha yawma yudahhun, ranar babbar sallah ita ce ranar da mu'zamun nasi, mafi yawancin mutane suke yin ainihin abin nan, suke yin a babbar sallah. Waɗannan maganganun duk da na faɗi ba sai ka tafi da nisa ba, suna nan a Bulugul Maram, musamman tare da ta'aliƙin Hamidul Fiqi, suna nan a Subulus Salam, suna nan a Nailul Autar da sauran littafai irin su Fathul Bari da sauransu. Don haka jama'a mu yi haƙuri. Idan Sarkin Musulmi ya sake dawowa ya ce azumi ɗin ba a ga wata ba, ko kuma ba a yi recommending ranar kaza ita ce kaza ba, to za ka ga yanzu mutane sun riga sun karkatu akan me? Akan maganar Sarkin Musulmin. Kuma da ne ba a yadda ba, yanzu kuma an riga an ginu. Saboda haka 'yan tsirarun da za su ce ba su yadda ba sai ka ga kaɗan ne, waɗanda suka yaddan kuma su suke da yawa. To saboda mu kiyaye alfarmar wannan sunna, abin da ya fi dacewa shine mu tafi tare da mafi yawancin jama'a. Wannan kamar yadda na ce shine abin da na gamsu da shi, kuma ka ji wasu 'yan kaɗan cikin littafai da na faɗi. Magana ta biyu, rigiji gabji. Jama'a, akwai wani ƙasaitaccen wa'azi wanda insha Allahu ta'ala za mu gayyata kuma a wannan masallaci, Ta yiwu za mu iya yin shi a dare ɗaya, ta yiwu za mu iya yin shi a dare biyu ko dare uku ko makamantan haka, da gwargwadon yadda muka ga dacewar abu. Sanannen abu ne ga kowa a Najeriya, garam sai ka ji an ce 'yan sanda sun kama Albani. To, wannan matsalar ba matsala ce yanzu ɓoyayya ba, matsala ce sananniya ga kowa, ba wai a Najeriya ba, ba ga musulmi ba, matsala ce sananniya a dukkanin duniya. To, abinda kuma mutane suke tsammani shine daga fitowar Albani zai yi jawabi akan me ya faru. Albani yana da technicalities, yana da ka'idoji na gabatar da wa'azi ko lacca. Albani na duba lokaci, yanayi, ba don kuma ba saboda yau shekara 31 kenan Albani na karantar da addinin Musulunci, har yau ba wani karatu da Albani ya taɓa ya dawo ya ce ya janye shi. To, wannan ko ya faru ne saboda kafin shi Albanin ya gabatar sai ya gama gamsuwa da hujjoji da maganganun da zai faɗi. Don haka duk abin da ya faɗi, duk jayar da za a yi, ba dai dawo ya janye wannan wa'azin ba sai in an kawo dalilan da suka rusa waɗanda ya gabatar. To kuma a cikin shekaru 31 nan, alhamdulillahi, ni Albani babu wani wa'azi da na yi na kammala shi wani ya zo ya same ni ya kawo mini wasu hujjoji waɗanda har suka sa ni ɗinnan in gamsu in ce bari in janye wa'azin. Kamar yadda na ce, idan abin ya shafi matsala ce wadda sai an je wuri kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza, da kaina nake zuwa, bana aikawa, don in je in gane wa idona, in tattauna da waɗanda zan tattauna, don ya zama duk abin da zan faɗi komai tsawon shekaru ba zan janye abin ba, don sai da na tabbatar da cewa haka abin yake. Ma'ana innahu la haqqun misla ma annakum tantiqun. A ƙarƙashin wannan, waɗanda suke tunanin daga fitowa ta ne zan yi wa'azi, a ba wannan tsarin ne nake bi ba, saboda dalili biyu. Dalilin farko shine mutumin da aka kama shi aka tsare shi kwanaki 43 zuwa 45, idan har yana da fasaha, basira, bai kamata daga fitowa ya fara magana ba, domin he was excommunicated to the international community ko from the international community. An yanke ka daga duniya gaba ɗaya, baka san me ake ba. Kamar yadda fiye da shekara 1000 wani ɗan kurkuku yake waƙa yake cewa: "Kharajna min ad-dunya wa nahnu min ahliha, falasna min al-amwati fiha wala al-ahya. Idza ja'ana sujjanu yawman lihajatin ajibna wa qulna ja'a hadha min ad-dunya." Wani ɗan kurkuku, wato wani ɗan kurkuku ne yake cewa mun fita daga duniya, amma fa muna cikin duniyar kuma. Kharajna min ad-dunya wa nahnu min ahliha, yace falasna min al-amwati fiha wala al-ahya. Mu dai muna cikin duniya, mu ba matattu ba, mu kuma ba masu rai ba. Idza ja'ana sujjanu yawman lihajatin, ce idan ma'aikatan kurkuku suka shiga gari suka dawo, sai suka zo wurinmu da wata buƙata wata rana, ajibna, sai mu rinka mamaki mu ce ja'a hadha min ad-dunya, wannan daga duniya ya zo. Amma mu ma kuma a duniya muke, amma a wani wuri. Don haka dukkan mutumin da yake da basira, idan ya samu kanshi, bari ka ji, ba wai nan ba, idan na tafi ƙasar Saudi Arabia na dawo aikin hajji, daga dawowa duk abin da ake ciki a Najeriya ba na sa baki, duk yadda ya zafi. Saboda mutumin da ke Saudi Arabia baya samun bayanai irin wanda yake Najeriya. Saboda kaga dai a Saudi Arabia mafi yawancin mutanen Saudi Arabia ba sa sauraron rediyo. In kuma za su saurari rediyon, za a ga baya wuce FM. Saboda haka mafi yawancin mutumin ƙasar Saudi Arabia baya sanin menene ke faruwa a duniya sai a ƙasar shi kawai. Na biyu, mutumin da ke Saudi Arabia, wata tasha ta talabijin ta tsallako zuwa ƙasar shi, gwamnatin ƙasar tana ƙayyadewa. Don haka hatta receiver, kullum za ka ga SSS suna zuwa shagunan da ake sayar da receiver, don akwai receiver da ba a yadda a siyar da ita ba don ka a kalli wasu tashoshi. Tashoshin intanet kuma ba ko ina ne za ka buga Ka iya kama ko ina a duniya ba. Suna da wata firewall, wato wata katangar ƙarfe, wadda da ka zo za ka shiga wani fage sai ka ga an ce maka ɗil Madinatul Malik Abdulaziz. Sunan firewall ɗin kenan, sunan katangar kenan, ce maka birnin Sarki Abdulaziz bai bari ka shiga ba. To saboda haka ko aikin hajji na je, in na dawo na samu ana wata hayaniya, sai ku ji na yi shiru tukuna, saboda yanzu ne na dawo duniya irin ta duniya, can duniya ce irin ta Saudi Arabia. To balle irin wannan rayuwar wadda gaba ɗaya baka san me yake faruwa ba. Saboda haka irin yadda mutane suka yi tunani, hatta 'yan jaridu, shine daga fitowa a zo a same ni yi magana, sai na ce a ai ma ɗan jarida ne, me zan faɗi? To zan faɗi maganar da gobe zan zo kuma in ce jama'a abin da na faɗa ba haka ba ne? Ban taɓa yin haka ba. Ba ina cewa ina da girman kan da in na gane na yi kuskure ba zan abin nan ba, a'a, amma tun farko ba zan yadda in yi magana ba sai na tabbatar ina da kyakkyawar masaniya a kanta. Ku duba duk hayaniyar da aka yi ta Boko Haram, har yau babu kalma ƙwaya ɗaya a cikin maganganun da na faɗi wadda har yau na janye ta. Me yasa? Saboda abu ne sai da na taka na je, sai da na zauna da wani, sai da ne kaza, sai da ne kaza, sai da ne kaza. Abin da na faɗa a wurin nan shekara 2 da ta gabata a kansu, sai mako 2 da ya wuce wani profesa ne guda na addinin Musulunci ya gano haka. Duk inda ya zauna hira sai ya faɗa. Hanni ma yana bani labari, sai na ce amma wannan ai mun faɗa tuni mu shekara 2 da ya wuce. Wannan abin na ce mishi ƙwarai da gaske, tuni mun riga mun wuce wannan. To ɗaya kenan, ma'ana dalili na farko kenan shine a wannan yanayin kuɗin nan kun fi ni sanin keke da keken wasu abubuwan da suke faruwa, don ni sai ɗan abin da na ji a rediyo wanda bai kai ya kawo ba, ko abin da na samu na karanta a jarida. Dalili na farko kenan. Dalili na biyu, idan har zan yi magana sai ka tsaya ka yi tunani, ni ɗin nan Albani da in na tashi zan yi magana akan wani zan ci awa 3, awa 4 ina magana. To kana tunanin a kaina ne kuma zan ci awa nawa kenan? Ai ya kamata kai nazari, ko ba haka ba ne? Saboda Allah, laccar da ne a nan waye kashe Malam Jafar awa nawa ce? Awa 4:30. Laccar da ne a demokuraɗiyya nan awa 9. Laccar da ne a nan karan bana awa 4:30. To anya sai a kaina ne ni ɗin kuma kake tunanin za a yi minti kaza? Sai zama a lokacin time ɗin yanayin da bai dace ba, saboda akwai kafiyu, akwai dokar ta ɓaci. Duk inda muka zo muka fara wa'azi daga ƙarfe 8 ne za mu iya fara wa'azi. Idan muka kai ƙarfe 10:30, to 11 ce dokar, kafin rabin awa wani ya tafi gida za a kama shi. To kaga bai dace ba. To amma yanzu doka ta ɗage kanta ko kuma an ɗage ta. Wannan ma akwai fassara da in jawabi ya kama za mu yi insha Allahu ta'ala. So hakikanin al'amari ba wata matsala ce ta ɓoyo ba, kuma mai ɗauke da kwandon gishiri ta ce a shiga wasa a yi kurme a kogi, balle mai kwandon yalo. Saboda haka hakikanin abin da yake faruwa, zan yi wa'azi insha Allahu ta'ala, wanda mataki na farko na wa'azin yana ɗauke da cikakkiyar godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki akan baiwar da ya mana gaba ɗayan mu al'ummar musulmi, shine da Allah ya saka mana wannan abu a matsayin jarabawa, sai bai wulaƙanta mu ya sa mun manta da Allah ba, sai ba mu tafi neman taimako wurin kowa ba, sai muka sake komawa wurin Allah. Shine allazina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka karanta sharhin wannan ayar a cikin littafin Tibbin Nabawi. Ba na tunanin akwai wani littafin tafsiri da zaka ga sharhin wannan ayar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un irin Tibbin Nabawi. Ba ni tunanin wani littafin tafsiri ya yi mata wannan fassarar. A ƙarƙashin wannan, mu isar da godiyanmu ga Allah kamar yadda kuma muka isar a baya. Sa'an nan kuma mu isar da godiyanmu ga jama'ar al'umman musulmi baki ɗayansu, da dukkanin ƙungiyoyinsu, da ɗariƙunsu, da dukkanin nau'insu, mazansu da mata da jinsinsu.
Malamai, limamai, malaman Islamiyya, malaman allo, makarantun soro da kowa, labarai na alkhairi sun zo mana game da irin addu'o'i da mutane suka rinƙa na alkhairi. Gaba ɗaya mune musu kuma za mu ci gaba da musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Domin ita matsalar da ta faru, madadin yadda su waɗanda suka yi engineering ɗinta suka tsara ta a yadda suka so ta bayyana, sai bata bayyana hakan ba, sai kowane musulmi ya ji cewa matsalar ta shafe shi domin ta shafi addinin Musulunci ne. To saboda haka sai kowa yake ganin cewa wannan matsalar fa ba da Albani ake ba, wannan matsalar fa ba wai da 'yan salafiya ake ba, wannan matsalar da addinin Musulunci ake. Kai kuma kowaye kai kana ganin kai musulmi ne, kai kuma kowane ne kai kana jin kai mabiyin addinin Musulunci ne, to in ku an taɓa shi, to dalili ne akan cewa ka fahimci cewa ba wane ba ne. To wannan ma wata baiwa ce da Allah ya mana mu al'ummar musulmi. Don haka wajibi ne muna isar da godiyarmu ga al'ummar musulmi, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma wannan ya sa da izinin Allah ya zama wata khitta ta cewa musulmi su dawo cikin tunaninsu, kamar yadda muke faɗi akan cewa wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Abin duk da ya samu guda ɗaya, to kowa ya gane cewa ya samu kowa ne. A nan ne na zauna nake mai da martani ga wasu da suke murna a lokacin. An ce an kama Shehu Ɗahir Bauchi a Makka, suna ta murna. Na ce ba abin ai murna ba ne. Ana nan su waɗannan masu murna, sai kuma su ma aka kama nasu shehu, Dr. Abubakar, Dr. abin nan, Ahmad Abubakar Gumi. Sai na ce kun gani, duk wanda aka fahimci cewa wannan wani icon ne, wannan wani alama ne, wannan wani abu ne na Musulunci. Don haka kenan yanzu in kai ɗan Izala ka fahimci 'yan ɗariƙa ake wa, kai ɗan ɗariƙa ka fahimci 'yan Izala ake wa, to kowa an kama shehunsu. To yanzu sai aka to kanmu mu kuma da ba mu ce ɗariƙa ba, ba mu ce Izala ba. To kenan kaga koma wane iri ne kai, in ma kai ɗariƙa ne, ma Izala ne, ma ba ruwanka da ko ɗayan ne dai, ko ma yaya ne dai. To ashe daga nan zaka gane cewa kawai duk wanda ya jingina da addinin Musulunci da shi ake wa, kenan Musulunci ake wa. To mun gode Allah da al'umma suka fahimci haka, don haka muka yi wa jama'a kuma godiya da addu'ar alkhairi. Sannan na biyu, da jama'a suka fahimci cewa wata dama ce aka shirya domin a tsogali jama'a su yi ƙayar baya, a zo a hallaka musulmi, a karkashe su, a rusa musu wuraren ibada. Su waɗannan da za a turo su samu wannan fa'ida shine tun da dai da ƙuri'anmu mun kayar da wane da wance da suwane da suwane, to sai kuma a turo a zo a karkashe na kashewa. Su kuma can na sama sai su ce to ba lafiya, a turo kuɗi. In aka turo sai su kasafta a tsakaninsu. Ba wani kuɗin security da aka taɓa turowa ƙasa. Don ga simple tambaya wanda yake kowa zai iya ganewa ko baka taɓa karatun boko ba. Tun da kake ka taɓa ganin an turo 'yan patrol da abincinsu suna ci, ko kuma lokacin cin abinci ya yi su tafi hotel su ci abinci? To amma duk sanda aka turo 'yan patrol za a ware miliyoyin kuɗi. Soja 40,000 aka tura Maiduguri. Ka je ka tambaya ina ne ake dafa musu abinci. An turo su ne an watso su gari kawai, 40,000 su ci a jikin mutanen Maiduguri. Amma can sama kuma fa, Maiduguri an ce ba lafiya, an danno kuɗi. Waɗannan kuɗin da aka danno a sama ake kasafta su. To haka suka so Zaria, sai kuma a ce an danno sojoji 20,000, saboda haka sai an kawo biliyan 2. Can suna ci, nan kuma suna kashe ku. Sai aka mayar musu da aniyarsu, ba wanda ya ce musu ta tafa a sauƙi. Don haka sai suka koma da baƙin ciki akan baƙin cikinsu. Na uku, duk wanda ya zalunci baya so a faɗa, ba kuma ya so asirin shi ya tono. Sai 'yan jaridu su kuma suka zage suna ta faɗin abin da ake. Idan kai mai karatu ne, ka karanta a jarida. Idan kai ba mai karatu ba ne, mai saurare ne, to gashi nan an ce ka ce a faɗa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Don haka sai zama gaba ɗayan abin da ake ciki kowa ya sani. Kafin ka ce wani abu, Marubuta akan intanet su kuma suna ta rubutu, duk sun faɗa wa duniya. Na haka sai zama matsalar ta tashi daga ta Zaria ko ta jihar Kaduna ko ta Najeriya, ta koma matsalar duniya. To don haka duk wani azzaluminta sai kuma ya fara nokewa. Wa idh qataltum nafsan fadara'atun fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Haka Allah ya ce. Kisan kai ne Bani Isra'ila suka yi, da suka ga asiri zai toni, sai kuma wannan ya ce a wannan ne, wannan ya ce a wannan ne, a wannan ya ce haka. Haka suka rinka cewa. Wannan ya fito ya ce a wallahi wannan ne, wannan ya fito ya ce wallahi ba ni ba ne, wannan ya ce a wannan ne, har sai da ya zama ni da su 'yan sandan. Wannan ya ce to wallahi mu ba laifin mu ba ne, manyan mu ne. Su kuma manyan su ce to wallahi daga sama ne. Ce to saman bakwai tana can tana kallon ku kuma. Haka muka yi ta yi. Shine har wani wanda, I'm sorry to say, ba Bahaushe ba ne, ya ce to matsala an ce kai dan jarida ne, in ka fita za ka yi surutu. Na ce a'a, ai faɗan ma za a yi surutu wannan sabo ne. Ai dama duk wanda zai haɗa shirgi da ni to ya tabbatar da cewa wallahi tallahi, wallahi tallahi, ko mala'ika ka aje gabana sai na yi magana. Ya abin da na san ba ƙarya zan faɗi ba. Saboda haka duk abin da ya faru da in an ce ka ce ne, to yanzu ni ne zan faɗa da bakina. Saboda haka yanzu ba an ce ka ce, a'a, ni ne gani. To wannan laccar har ta tayar da hankalin wasu. Abin da ya bani mamaki, ranar Lahadi sai ga gungun wasu mutane. Na san su, kuma na san ko abokan su waye, kuma na san ko waye turo su. Sun zo suna son su tara min ƙasa, su nuna ni ai babba ne, ni ai kaza ne, ni ai kaza ne. Saboda haka bai kamata in kula su wane ba, 'yan iska ma da za su gama abin da za su gama shekara 4 su zo su lalace, da su wane ma da za su cire kakin ma su zo su abin. Sai musu to haka ne. Amma daga cikin hujjar da suka yi shine ai nan gaba ni ake sa rai irin mu za mu zama irin su Abubakar Gumi, kaza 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 kaza. An ce musu to su kan irin su Abubakar Mahmudu Gumi da wahala Allah ya sake maimaita muku irin su a Najeriya. Allah yana aiko wa mutane annabawa da malamai ne daidai da irinsu. Ina son ku gane haka. Bani Isra'ila da suka zama masu ƙeƙasasshiyar zuciya, sai Allah ya aiko da Annabi Musa. Don haka ba wai Bani Isra'ila ba, har wanshi Haruna Annabi Musa duka yake yin ya kuskure. Shine haka yadda kuke haka Allah yake abin. Lokacin da kuke masu taushin zuciya sai Allah ya baku irin su Abubakar Gumi. In kuka yi musu kuskure ku yi kuka, su yi kuka, su ce sun yafe muku. To da Allah ya sa ku masu busasshiyar zuciya sai ya haɗa ku da malamai 'yan zamani wanda ko tabarau mu ba za mu saba, balle mu rage jin kunyarka. Idanuwanmu kamar 'yar bebi za mu kalle ka mu gaya maka magana, ba ma shakkar ka ko kaɗan. Saboda haka maganar ana sa ran irinmu ne za mu zama irin su Abubakar Gumi, irin su Abubakar Gumi, tilka ummatun qad khalat. In kun zama irin mutanen zamanin su Abubakar Gumi masu mutunta malamai, ba ku ɗauki malamai a matsayin 'yan iska da za ku iya musu sharri ko wani iri ba, Allah zai ba ku irin su Abubakar Gumi. Amma in kun zama mutanen da malami ba shi da wata daraja, sai Allah ya haɗa ku da malamai 'yan zamani waɗanda ba abin da za ku yi ku gaya musu Allah ko ku ce musu ƙaddara ko ku ce musu imani, a irin abin da kuka kama su da shi a ƙarƙashin dokar, a irin ƙarƙashin wannan dokar za su kama ku da ita. To da haka maganar cewa bai kamata ni abin da aka yi mini in kai kotu ba saboda ni babba ne, ban ga girman ba. Inda ni babba ne a lokacin da su waɗannan da suka turo ku, don da sun zo suna wani kwana-kwana ne, na ce musu look, ni yanzu na wuce yaro, ba wata kwana-kwana, wane da wane ne suka turo ku. Saboda haka babu wata kwana-kwana. A lokacin da su da suka turo ku, lokacin da kuka ji suna abin da suke yi mini, a lokacin me yasa ba ku ce musu wannan fa babba ne, kar ku yi mai haka? Sai yanzu ne da aka juyo na ce ƙwarya ɗaya muka sha. Yahudu ne ya karantar da su karatun boko, ni ma Yahudu ne ya karantar da ni. Saboda haka irin dokar da suka bi a kanta suka yi min abin da suka yi mini, Irin ta ce ni ma na sake ɗauka na tafi kotu. Ni ne yanzu bai dace in kai su kotu ba, sun zalunce ni, amma su sanda za su kai ni kotu, kun gaya musu ko ba ku gaya musu ba? Suka ce sun gaya musu, ba su ji ba. Eh, to ni ma ba zan ji ba. Yo, ni ne wawa? Baka jin abin da Ƙala Rawu ya ce ne yana tarihin Annabi Nuhu? Ya ce a kama Annabi Nuhu a yi mishi duka ya suma, a jefar da shi a bola, da asuba in ya farfado sai ya ce, "Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamuna." Ƙala Rawu ya ce Annabi Nuhu kenan. Ya ce amma ni kawai wani ƙato ya jibge ni, wai in zo ina kuka in ce Allah ya shiryar da ya ce ni shiryayyen ne, tuni kana duka na, ni ma dukan ka zai. Ya ce ni ma shirya nake nema. To gaskiyar lamari wannan ita ce jama'a. Lokaci ya wuce da za ku samu malamai irin su Abubakar Gumi gaskiya. E, kun yi kuskure dama Bahaushe ya ce ba rabo da gwani ba. To an rabu da gwani. To yanzu duk sai 'yan acaɓa. Ku caɓa mana, mu ma mu caɓa muku. Iyakarta kenan. Ku kai mu kotu, mu kai ku kotu. A ce muku bai kamata ba ku ƙiji, mu ma a ce mana bai kamata ba mu ƙiji. Iyakarta kenan kawai. Karan bana ne kawai maganin zoman bana. Iyakacinta kenan. So da haka waɗannan group na farko sun zo ne suna roƙona akan ni na kai ƙara waɗanda suka yi min abin da suka yi mini, kuma ƙara ta shiga, sun rasa yadda za su yi, shine suka fara neman a zo a yi sulhu. Har ta kai wai to yanzu inda mutanen nan za su fito gidan rediyo da jaridu su ce sun tuba. Na ce ina ruwana, tuban banza? Ba abin da ya shafe ni da tubansu, ba abin da ya shafe ni da tubansu. Ni na yi imani in the rule of law, a yi aiki da doka. Na ce ai ba faɗa ake ba, faɗa ne na masu hankali. Sun zarge ni, sun kai ni kotu, ni ma na zarge su, na kai su kotu. Kun ce musu su janye, a'a, sai ni ne zan janye? To wannan su ne gayya ta farko. Dama sai da na gaya musu, na ce za ku ji ku a kaset. Duk wanda ya magana da ni, wallahi ko a ban ɗaki ne wata ran sai ka ji a kaset. Lokaci ne kawai bai ba. Ba wani abu rufin asiri, yau me za a rufe? Ba abin da za a rufe. Yau ba sharrin rufewa ne ba, in yau ka rufe, ran da suka zo suka bankaɗo wani abu sai zama kai ka zama wawa. Me ban faɗa wa mutane a nan ba? Ba shi ne ya taimaka asirin sai ta tonuwa ba, a ce dama ya ce kaza, dama ya ce kaza. Har kamun ni ina sane da kamun, ina da takardar kamun sati 2 kafin ma a kama mu ko sati 3. Har na farfada, duk ɗaliban Darul Hadisi sun sani. Har list ɗin ina nan da shi. Ba abin da ba mu sani ba mu. Saboda haka wannan su ne kashi na farko. Kashi na biyu su kuma wannan wa'azin ne suka ji labari. Saboda haka aka yi marmaza aka kira wasu suka je Abuja aka zauna da su. Don Allah a zo a roƙi malam zai yi wani wa'azi, don girman Allah ya saurara. Na ce billahi lazi ko uwata ta fito daga kabari ta ce kada in yi wannan wa'azin, wallahi sai na yi. Don shi wa'azin biyayya ce ga Allah, tana sama da biyayya ga uwa. A duk duniya ko ba wanda yake da girman haƙƙi a kaina bayan Allah da manzon shi sai ita. Amma wannan abun ba an taɓa ni ba ne, an taɓa addinin Allah ne. Shi yasa yin shiru game da wannan matsalar cin amanar addinin Allah ce. Kuma zan yi wa'azin. Abin duk da insha Allahu ta'ala in ne wa'azin, abin duk da zai biyo baya ya daɗe bai biyo baya ba, me kuma ya rage ne? Ba abin da ya rage. Ba abin da ya rage. Ba abin da ya rage. Kuma taken wa'azin nan na sanya mishi Fashin Kwai. Sunan wa'azin kenan kawai, Fashin Kwai. Kar ka ce fasa kwai, ba fasa kwai ba, baka san Hausa ba, sai na zo zan yi lirabin Hausan. Fashin kwai, haka za ka ce, fashin kwai, ba fasa kwai ba, fashin kwai. Hausa ce, sai na zo zan yi bayanin me ake nufi da fashin kwai, me bambancin fashin kwai da fasa kwai. Fashin kwai ne. Sai na zo za a yi wa'azin insha Allah. To don haka wannan wa'azin da za mu yi shi, za mu yi shi akan wannan ƙadiyyar ne, kuma za mu buga takarda a aika da goron gayyata ko ina, ko gidan rediyo za su sanar, ko gidan rediyo ba za su sanar ba, mu wannan ba matsalar mu bace.
Babban abu shine takaddan muna so in Allah ya so daga jibi za ta fara bayyana ko ina, a yaɗa ta, a manna ta a ko ina. Kuma ba ɓoyayyen abu ba ne, kada wani ya zo yana neman takardar wai ana jin tsoron a bashi. Ko mala'ika ne na mutuwa ya zo, ku bashi takardar. Yau me kuma? Ba wani abu kuma, ba wani abu. Inna ma rana ce a zuwa yanzu ba mu san wacce rana za a yi ba, sai mun zauna tukuna. To shi yasa waɗannan hikimomin guda biyu su suka sa muka saurara. Na farko, dole ne ka san menene ake ciki tukuna, ka yi field work, ka yi field research, ka bincika, ka shiga, ka fita, ka hada da wasu abubuwa ka fitar. Sannan na biyu shine mun dubi lokaci. In muka ce za mu yi wa'azin a makonni 2 da suka wuce, babu lokaci. Domin in mun sa wa'azin kamar yadda na ce ƙarfe 8, dole ƙarfe 10 a tashi, awa 2. To awa 2 te mana kaɗan, aƙalla mu samu awa 3. Kuma kar ka ji shakkar sanar da wannan wa'azin ko'ina, kuma kowa ya zo, mutane da aljanu da mala'iku na sama da na ƙasa da na ko na ina ne a gayyato su. Ba wani abu. Kaɗai za mu bayyana mutane me ya faru, yaya ya faru, kuma suwane ne. Shi ne matsalar kawai. To sa'an nan kuma sai mu amsa wasu shubuhohi da suka taso da su, wanda ko yau na kira wasu 'yan jaridu mun yi magana, za su saka a gidan rediyon Najeriya Kaduna, don su ma abin ya taba su. Me abin ya taba su? Su ma akan wannan matsala har ɗaya daga cikinsu shi ma sai da aka kama shi. Wato wai zalunci mutanen nan suke yi, suke son wai a rufe baki a yi shiru. Na'am, za ku iya sa ma'aikatan gidan rediyon ku da jaridun ku su yi shiru don suna cin albashinku, amma ni ban taba cin albashin uban kowa ba tun da uwata ta haife ni har yanzu. Ban taba aikin gwamnati ba, ban taba aikin kamfani ba, ni mai zaman kaina ne. To irin shubohin da kuma suka zo suna yaɗa, wai sai suka zo suna cewa wai sun bani kuɗi ne. To wannan matsalar ita ce za mu zo kuma mu tinkari kowa da wannan ƙalubalen. Wanda duk ya san ya ba da kuɗi, yana duniyan nan ne ko ya tafi lahira, ya dawo duniya ya zo ya yi jawabi, ya faɗa, ya dawo faɗa wa aka ba kuɗin, waye ya ba da kuɗin, a ina aka ba da kuɗin, nawa ne aka bayar, in hannu da hannu ne, a gaban wa, dawa dawa, wa aka aiko, in aikowa aka yi, in a account ne, a wanne account ne aka sa. Duk bankin da ke Najeriya kaf za a iya fitar da statement of account ɗin shi. Sai a faɗi bankin, ana faɗi kawai shi kenan, sai a je a fito da statement of account ɗin, wanda ya sa kuɗin, ran da ya sa kuɗin, nawa ya sa kuɗin. In hannu da hannu ne, ba dai sarkin aljanu ya ba ba, dole wani mutum ne ya ba wani mutum, ko da guda ɗaya ne. To wane ne wannan mutumin ɗayan? To duk waɗannan sai mun fito da su. To akan wannan wa'azin ne fa kuma shekaran jiya sai ga su waɗannan wakilai, su kuma namiji da mace, an zo ana roƙona don girman Allah kada a yi wa'azin nan. Na ce a'a, duk duniya ba wanda ya isa ya hana a yi wa'azin nan, don ni ba yaron uban kowa ba ne, ni ba ƙungiyar uwar kowa nake ba, zaman kaina nake yi. Wannan kuma yana daga cikin fa'idar zaman kaina din. Na haka ba wanda ya isa ya hana. Kamar wa'azin waye kashe Malam Ja'far, wani irin kutu-kutu ne ba su yi ba kar a yi. To menene yasa kake jin tsoron a bayyana? Ni yanzu ba na tsoron in zo in bayyana, in faɗi wane, in faɗi wane, in ba da lambar wane, in kawo takardu kaza in nuna, in kawo ƙalubale in jefa akan kaza. Ina shirye da duk abin da wannan zai dawo ya faɗi. Me yasa kai kake jin tsoro in kana da gaskiya? Ni yanzu ba zuciyata hawa fes take, ba ni da tsoron komi akan abin. Me yasa kai kake jin tsoron a zo a yi wa'azi? Kuma tunda kuna ba malaman kuɗi, malaman da kuke ba kuɗi ba sai ku shirya su su zo su yi muku yaƙin maimai, su yi raddin abin da zan faɗa ba, tunda ni kaɗai ne, su kuma su yo gayya. Ni kaɗai ne, ba ƙarƙashin ƙungiyar kowa nake ban, na tsaye da ƙafata ne. Duk wani wanda za a ce kaza yana da security na ƙungiyar shi, da ka taɓa shi ƙungiyar shi za ta tashi ta masifa. Duk wani wanda za a ce kaza yana da security na ɗariƙar shi ko yana da security na fadar shi. Ni ko ni kaɗai ne, ba na ƙarƙashin wata ƙungiya, ba na ƙarƙashin wata ɗariƙa, Bana ƙarƙashin wata fada, ba wani alhajin birni, ba wani ofis. In ka ganni ni kaɗai a motar nan tawa, ni kaɗai ne. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Ya kata kenan. To ni abin da ya bani mamaki jama'a, wallahi waɗannan da suka zo sai suka bani mamaki. Na ce yanzu ku wance da wane su suka turo ku akan sun ji labarin za a yi wa'azi? Eh. Na ce to ku kwantar da hankalinku, wa'azi sai an yi. Duk maganar da za mu yi a nan da ita da maganar banza ɗaya ce, ku ci gaba da maganar, ba za ta sa a fasa yin wa'azin ba. Inda ina da wani mai gida a duniya kaf da za a iya zuwa a same shi mu magana, ba na ƙarƙashin wani shege, ko ɗan siyasa ne, ko sarkin gargajiya, ko shugaban ƙungiya, ko shehi, ko malami. Yadda ka ganni haka nake, abin da ya shafe ni da kai. In kuɗi kake da su bani buƙata, in mulki kake da shi bani buƙata, in mukami kake da shi bani buƙata, in karatu kake da shi bani buƙata. Abin da Allah ya bani na wadatu da shi ɗan kaɗan ɗin, kuma na tsaya akan kafata. Amma abin da ne imani da shi shine kullum ina faɗe, na sha faɗa mutanen ƙungiyoyi da ɗariƙu da 'yan shi'a da sarakunan gargajiya haka, duk wanda zai harkar shi ya je harkar shi, ni ma zan je in yi harkata, ba ruwana da kai. Amma duk ran da ka shiga harkata, to kar kai tunanin duk duniya kana da wani wanda zai zo ya roƙe ni cewa kada in magana a kanka. Domin yadda sallah take ibada a wurina, to faɗa ma ibada ne. Idan na fara ba denawa. Su yanzu na ce har abin ya ishe su, na ce to billahi lazi ni ba a fara ba ma. Tunda me ba a fara ba har yanzu shari'o'in ni da suka kai ni har yanzu ba a saboda tsoronsu ba su kai kotun da ya kamata ta hukunta maganar ba. Sai suka kai kotun da suka san cewa ba ta da 'yancin ta saurari maganar, sai dai kawai ta ce a je a kai shi a aje shi gidan yari. Amma sun shirya da dalili, me yasa ba za su kai kotun da za ta hukunta abin ba? Ni da na tashi kai tawa ƙara kai tsaye, sai na tafi kotun da kai tsaye za ta hukunta, ta saurara, kuma aka caje ni sai na biya naira 275,000, na kawo kuma cib na biya don a saurare ni. Su kuma me yasa ba su kai ba? Su ba gwamnati ba ne? To kuma yanzu ne za su taho ta ƙarƙashin ɗaki su turo wani ustazu mai ɗagaggen wando da wata mai hijabi, wai kuma a zo wai don Allah wai malam kada yi wannan wa'azi, saboda dama wa'azin ya taɓa suwana, dama abin ya taɓa suwana da suwane, to kuma yanzu aka yi wa'azin zai ƙara sarusa su. Na ce Allah ya sa in na gama wa'azin su shiga jahannama su tabbata, sai na yi wa'azin. Gobe ma wani shege ya sake taɓa Albani. Baka ga sarakuna ba tun suka shiru, baka ga 'yan shi'a ba tun suka shiru, baka ga 'yan ɗariƙa ba. Duk wanda ya taɓo ni sai na yi buji-buji da shi, don ba ni da alhakin kowa. Ni ban tashi ne maka irin yadda ƙungiya kaza za ta ce kaza kaza ba, abin da ya shafe ni da kai. Hajata nake yaɗawa ita ce kayan mai gidana, Ƙur'ani da hadisi kawai. Yawa in ka shiga harkata to shikenan, to ka dawo kuma yanzu ai ba a fara komai ba, amma wai su ha abin ya ishe su. Saboda haka ana ta turowa wai ana son za a yi sulhu. Na ce ai ba a fara ba tukuna. Duk wannan hayaniya a rediyo aka yi. Tun da ake hayaniya kai baka taba jin muryata ko ɗaya a rediyon ba. Ashe kaga ba da ni ake ba, ba a fara da ni ba. Yanzu yau 'yan jaridan nan da suka zo zuwa Asabar Lahadi sun ce za su sa, to yanzu ne aka fara tukuna. To amma a kotu kan ba a fara ba, tunda har yanzu su ba su kai kotun da za ta iya sauraron me suka zo da shi ba. Kaga ashe ba a fara ba. To amma su fa yanzu har abin ya ishe su, suna neman za a yi sulhu, don Allah ka ai wa'azi ka ai kaza. Na ce a'a, wa'azi dai masallacinmu ne, baki kuma bakina ne, ni kuma ni nawa ne, ni da kaina nawa ne, ba na kowa ba ne. Shikenan, shikenan, matsala ta ƙare, matsala ta ƙare. I am nobody's property. Saboda haka jama'a ku je tun daga yau ku fara yaɗa labarin nan, za a yi wa'azi na ma ba a sa rana ba, ba a sa lokaci ba. Insha Allahu ta'ala za a sa rana da lokaci, amma a cikin Ramadan ɗin nan za mu sa rana, za mu sa lokaci, kuma za mu faɗi duk abin da ya faru, ba za mu yi rage ba, za mu yi ƙari ba. Kuma za mu faɗa wa jama'a musulmi a yanzu a ina ake, me ake ciki, sannan yaushe ne za a fara abin da za a fara, don kamar yadda na ce ba a fa fara ba. To sa'an nan kuma duk waɗannan maganganun su ma zan kawo su in faɗe su. Me yasa aka turo wane da wane suna neman sulhu? Ma'ana an abin me yasa an fara gayyata? To ya kamata malam ya zo taro kaza, wai ana neman haɗa kan arewa.
Yon ba Sardauna ne yanzu ya dawo duniya ba zai kira ni taron haɗa kan arewa. Arewa kada Allah ya sa ta haɗu. Uwa ta ce arewa, balle ka ce in ta haɗu na zauna lafiya. A yanzu Sardauna ne kawai ni zai dawo duniya in ya kira ni taron arewan ce to ranka daɗe zan zo. Amma waye arewan ne? Me arewan? Ba irin arewan kenan ba da sarakunan da malaman da suka ci amana ku suka je suka watsar da ku, su kuma suna can sun zauna lafiya da danginsu. Ku kuma ku ne 'yan ta'adda. In za a yi passing bill akan terrorism, akan ku za a yi. But the first terrorist su ne 'yan Niger Delta, amma su a freedom fighters suke. Amma ku kuma fa a 'yan ta'adda kuke. In za a yi passing bill akan terrorism, akan ku ne. Suwa za su yi supporting mutanen ku ne. Saboda haka jama'a musulmi, gaskiya mun gode muku, da limaman juma'a da malamai da masallatan ko ina, mun ji addu'o'in da aka yi, kuma Allah ya nuna mana ƙarfin addu'ar musulmi. Saboda ko kwana 7 ba a yi ba sai ga mutanen da suna ganin sun shirya makirci da sharri, sai ga su suna ɓoye kansu, kowa yana cewa shi ba shi ba ne. Ya ce to ai ba a yi komai ba. Ƙarfin addu'a kawai ta rikita su, kawai sun rasa yadda za su yi. Saboda haka wallahi jama'a, wannan babban ƙalubale ne akan cewa ya koya mana darasi cewa lallai ne al'ummar musulmi duk abin da ya same ku, ku fito ku ce za ku yi hayaniya, duk ba ita ce taku ba. Amma ku yi ta gaya wa Allah alƙunutun nan, ku yi ta yi da yara da manya da matan aure da limamai da ladanai, kowa. Wallahi tallahi na tabbatar har ga Allah, a irin yadda na ga mu'ujiza da karama ta addu'ar musulmi a karan nan, wallahi da musulmin ƙasan nan za su sake haɗuwa su yi akan duk wani azzalimi, wallahi ba za a kai ko ina ba, duk Allah zai kawar da su. Saboda mutanen da suka shirya sharri ne, sai gashi kowanne yana tona asirin kowanne, har nuna mini suke a waya, ka gani wallahi wane ne, wallahi ka gani, wallahi wallahi kuwa. To ba wani abu ba ne fa, ƙarfin addu'a ne kawai, ƙarfin addu'a ne. Saboda haka al'ummar musulmi a cikin wannan Ramadanan nan da muka shiga, wallahi mu zage game da ƙarfin addu'a da tawassuli da karatun Alƙur'ani, ku ga yadda Allah zai mutsu mutsu da duk wani azzalimi. Saboda haka jama'a mun gode, kuma in Allah so waɗannan jawaban a yau za su tsaya a matsayin buɗewar karatunmu na bana, duk da ba za su shiga cikin layin kasusuwa ba, sai dai su zama masu zaman kansu. A gobe ne za mu ci gaba da tafsirinmu insha Allah ta'ala a wannan wuri. Kamar yadda muka ce kuma muna gayyata al'ummar musulmi, muna yin karatun sira a ainihin makarantar mu Darul Hadis ƙarfe 9 na safe zuwa 11, 4:30 zuwa ƙarfe 6 kuma muna yin ainihin tafsiri na Alkur'ani mai girma insha Allah ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya taimaki musulunci da musulmai. Allah ya rusa kafirci da kafirai. Allah ya tabbatar da diga-diganmu akan gaskiya da addinin musulunci. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, Allah ya ba mu dukkan alkhairai da ke cikin wannan wata na Ramadan. Allah ya taimaka. Allah za mu baka dama a tambaya kai kaɗai don lokacinmu.
Kan magana azumi.
Na'am.
A ganin wata kai.
Na'am.
Wannan ganin wata yanzu da aka maida shi kamar siyasa.
Na'am.
Ya matsayin shi wanda ya san abu kiri-kiri? To menene matsayin wannan al'amari gare shi?
Shine wato kamar yadda kake cewa an maida abin ya zama kamar siyasa. Shine in ya tabbata muna ganin sun maida abin ya zama kamar siyasa, to shine son zuciya ta shigo. To sai mu zawo mu duba menene amma mafi yawancin al'umma suka ɗauka. Mafi yawancin al'umma sun yi tawaye ga wannan sanarwar ta waɗanda suka saka son zuciya da siyasa. Eh, misali, to shikenan sai mu zama tare da mafi yawancin jama'a. To amma in ya zama mafi yawancin jama'an nan kansu bai waye game da abin da ni da kai da wane da wane kansu ya waye ba, ya zama in za mu ɗauki azumin ba za mu wuce mu 10 ko 30 ko mu 100 ba, to sai ya zama kuma haƙiƙa mun saba waccan sunna ɗin. Don haka yanzu ba muna bin son zuciyar waɗannan ba ne, a muna tare da waɗannan mu'uzamun nasu ne.
Shi akwai wani kan shi na wanda zai ya san ya mai da abun kamar siyasa, abin da ke nufi kenan.
Wannan shi. A'a, shi wanda ya mai da abu ya mai da shi siyasa yana da laifi mana. Ba shine hadisin Bukhari yake cewa yusalluna lakum fa in asabu falakum wa lahum wa in akhta'u Falakum wa alaihim. Annabi ya ce nan gaba za ku samu wasu shugabanni, wasu limamai su ne muku limanci. In sun yi daidai, to tasu sallar ta yi, ta kuma ta yi. Idan sun sanya son zuciya, shine fa in akhta'u, al khata nan son zuciya, ittiba'ul hawa, karanta Fathul Bari. In sun sa son zuciya, falakum, ku ibada ku ta yi, wa alaihim, zunubin wannan son zuciya yana kansu. Saboda haka kun ga irin wannan halin, idan wannan abin da ya faru misali a tsakanin jiya da yau da sauransu ya zama akwai son zuciya, to mu dai mun yi abin da shari'a ta ce mana. Don haka ibadar mu ta yi insha Allah. Son zuciyarsu kuma da alhakin da muka ɗauka, in akwai alhakin, yana kansu. Amma a tsarin sunna shine ana son wajen waɗannan ibadoji ku tafi tare da mafi yawancin mutane. Wannan shine jama'a. Idan da yau sallah ce ta azahar misali, kaga mutane 30 sun zo za su yi sallah azahar, ka tabbatar da lokaci bai ba, bai halatta ka bi su ba, bai halatta ka bi su ba. Don ita sallah azahar kowane masallaci da tasu daban. Amma ibadar azumi an allaka ta akan lokaci guda, saukewa haka, haka nan babbar sallah, haka Arafa. Saboda haka in akwai son zuciya, alhakin son zuciya yana kansu insha Allah ta'ala.
Wanda ya ga wata fa ƙiri ya gani.
Na'am.
Shin kama baki zai yi koko shi ma?
A shi ma zai sha ruwa tare da jama'a ai. Zai sha ruwa tare da jama'a. Wannan ita ce fatawa al-Imam Sufyan Thauri, kamar yadda an karanta cikin littafin Fiqh Sunna mujalladi na farko za a ganta insha Allah. Ni abin da nake cewa, waɗannan abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan, ko kaɗan matasa kakku damu, kuma da ta haka da hankalinku ya tashi. Wato alamomi ne na gyara ya zo, alamomi ne na gyara. Ba ku ji wani tsohon shugaban ƙasa wanda ya yi head of state, ya zo ya yi president, ya yi kaza, ya yi kaza, ya ce alamomi ne na juyin juya hali suke faruwa a ƙasar, kuma yana fatan in za su faru shi zai yi jagorancin yin wannan gwagwarmayar. Waɗannan alamomin karkace a Najeriya kawai, duk duniya ne. Je ka ga Masar me ya faru, je ka ga me yake faruwa a Libya, me yake faruwa a Syria. Zalunci ne idan ya yawa, to sai Allah Maɗaukakin Sarki sai amfani da wasu, sai su tashi sai su karya ƙashin bayan zaluncin. Haka Allah ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'u min dunihi ilaha. Saboda haka ko kaɗan kar ku damu, wallahi wallahi izza ce, ƙarfi ne musulunci yake samu. Malam Bakar Gumi, Allah ya ji kanshi, da daɗewa ya daɗe yana faɗin cewa in aka kwashi rikici aka tafi sai a ga shi yana dariya. Mu nan ana an sha yaji ana tashi hankali, sai ce a ai kuna karatu ne, da a kifa kuke da ba za a wannan rikicin. Shine da ka fara jin wannan ƙayar bayan kan mutane ne ya waye. Akwai jawabi da muka yi hira da BBC tun lokacin da ake wannan hayaniya, yana nan na ɗauka. Abin da nake ce musu a lokacin da muke hira da tashar BBC, na ce yanzu ba irin da ba ne, mutane suna bin labarai, suna sanar da duk me ake ciki. Saboda haka ba irin wannan zamanin ne yanzu za a ci gaba da kama karya kuma a ce mutane su zauna lafiya ba. Ba irin wannan zamanin ba ne. Ta hansar yanzu mutane suna samun saƙonni, mutane suna jin labarai, suna jin abubuwa. To ba irin wannan zamanin ne kawai zaka je ka kame a ofis a Kaduna ko a Abuja ko a local government kawai shikenan ka faɗi kaza, kana tunanin kawai da ka faɗa mutane shikenan za su yi. Ba irin wannan lokacin ba ne. Ina ƙarami jama'a, a titin NTC Tabako, a daidai ƙofar gidan da ake kira wasu, akwai wani ana ce mishi Baban Habi, duk 'yan Muciya sun san su. A daidai wannan wurin ina tsaye bana mantawa, sarki ne ya zo zai wuce na lokacin na garin nan. Iyayenmu duk sun fito sun yi kneel down, sun yi haka, duka sun gurfana sun ɗaɗɗaga hannunsu har sai da sarki ya wuce, sannan suka tashi suka abin. Mu muna ta dariya, me ya faru? Wallahi ikon Allah, wata ran na taho daga nan wajen NTC Tabako kuma na gangarowa Muciya, sai ga sarkin wannan lokaci shi kuma ya zo zai wuce daidai wannan wurin. Yara suna cewa ƙarya ne. Na ce Allahu Akbar, ka ga mu'ujiza. A wannan wurin ne kakanninsu suka kneel down, kowa ya yi haka, sarki zai wuce ana jinjinawa. A wannan wurin kuma wani sarkin irin haka ya zo zai wuce, aka ce ƙarya ne.
Shekaran jiya ba an yi hannu da yawa ba? An ɗan shiga wani fage. Ina ta buga waya zan yi jawabi, sai wani Bakano ya bugo, shi kenan, kafallahul mu'minin alqital daga Ƙaraye. Me yasa ne yanzu ake rena malamai? Me yasa ake rena sarakuna? Me yasa ba a mutunta su irin yadda ake da? Sai ya ce a'a, malaman ne ba irin na da ba, sarakunan ne ba irin na da ba. Iyaka amsa kenan, iyaka amsa kenan. Ka je kamar yadda na faɗi a farko ɗin nan, ka je yanzu Sokoto ka ji me yake yawo a Sokoto. Akwai waɗanda tun kafin azumi ya tsaya sun sha alwashin duk fatawar da sarkin musulmi ya ce ba za su bi ba. In ya ce an ga wata, za su ce ƙarya ne. In ya ce ba a gani ba, za su ce ƙarya ne, an gani. A ina ka taɓa jin wannan karatun? Babu shi a fiƙihu, amma mutane sun ɗauka kansu ne kawai. Ka gani? To haka ake wa sarakuna, haka ake wa malaman, haka ake wa masu mulkin. To waɗannan abubuwan ko kaɗan kada wani ran shi ya ɓaci. Gobe ma an kaji an kama wani malamin, ko kaɗan addu'a za ku yi. Amma kaɗai abin da muke nuna malaman shine su malaman su san me suke yi. Kar ya zama an kama ka ɗin kuma a je a same ka baka da gaskiya, ka ba mu kunya. Ya zama duk inda za a kaɗa a raya, a kaɗa a raya, a kaɗa a raya ɗin, sai kuma a dawo ana neman magana ta lalace, sai kuma a dawo ana neman sulhu ɗin. Haka ya kamata. Ba za ku yi mamaki ba, shekara 31 mutum yana wa'azi, har kasusuwa da sidina da menene, ba abin da ba su ɗibo sun sa ba. Su da kansu fa sun ce sun kama ni ne babu laifi ko ƙwaya ɗaya, kuma ba sa tuhumar laifi ko ƙwaya ɗaya. Ma'ana, amma bari a je a tsare ni a tafi neman laifin. Exactly abin da ya faru kenan. Inspector General of Police Hafiz Ringim abin da ya ce kenan: Alaramma, ba ma tuhuma ka da laifin komai. Da Hausa ya faɗi, ba da Turanci ba. Ba Kano ne. To wanda ba a tuhuma da laifin komai kuma an kama shi an tsare shi, to kuma an tafi ana ta sauraron kasusuwa, an tafi ana ta neman website, wai ana neman sai an gano laifin. To abin da nake so ka gane, mutumin da ya shekara 31, ranar da aka kai ni prison ita ce ranar da na cika shekara 31 cif da fara wa'azi a duniya. Ita ce ranar 13 ga watan June 1980. Daidai wannan ranar 13 ga watan June, Litinin, kuma ita ce ranar da aka yi ni prison din akan an yadda mutumin nan bai da laifi, amma a je a tsare shi, in ya so a je a nemo laifin. Aka je a sa cassette, a sa CD, a sa DVD, a sa kaza. To abin da muke so kenan, kowane malami ya shirya, ya zama an neme ka ɗin da laifin ba za a same ka ba. Amma kai co da an taga step 1 2 shikenan an same ka, kuma shikenan dole yanzu ka zo kai ne zaka tuba, kai ne zaka ba da haƙuri. Daga ran nan kuma sun karya maka da'awa. To don haka kowa ya zama ya shirya, kowa ya zama ya shirya. Shi yasa hatta maganar kuɗi da suke, za mu zo mu faɗi waɗanda suka ba kuɗin. Ai mun fara faɗe a nan a karatuttukan da muka yi, muka ce waɗanda aka ba kuɗin muna jiran su su zo su yi aikin kuɗin. Ai mun faɗi wannan, muka ce muna jiran su su zo su yi aikin kuɗin, muna nan. To duk wanda ya san ya ba da kuɗin ya fito shi da kanshi ya zo ya ce mu muka ba da kuɗin kaza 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 kaza. In ku ba ku faɗa ba, mu ma faɗi waɗanda kuka ba kuɗin, don haka suka yi shiru. Ba kwa mamaki a garin ni kaɗai ne ta magana? Ku kawo mana malamai nawa ne suka yi wa'azi akan abin da suke kukan an yi musu wa'azi. Je ka Kaduna ka bincika mutum nawa ne, je ka Sokoto ka bincika mutum nawa ne. To in su ba za su fito da waɗanda suka ba kuɗin ba da waɗanda suka ba da kuɗin, mu ma fito da waɗanda aka ba da kuɗin kuma mu kawo dalilin su suna jin tsoro. Ma'ana ku ashe abin da kuka tsara wa kanku ma ba ku da gaskiya a kan shi, shi yasa kuke jin tsoro. Ni yanzu nan na fito ne na fara maganar, kuma har yanzu ma fa ban yi taron da na ce zan yi ba, dan akwai taron 'yan jaridun duniya ma da na ce zan yi, har yanzu ba a fara ba. Za mu kira CNN, BBC, Al Jazeera, Faransa, Germany, duka su zo a yi da Turanci da Hausa da Larabci da kowane yare da muke ji a faɗa.
Yau muna tsoron su din za mu yi haka, kuma mun san ba mu da gaskiya za mu yi haka, to su ma sai su fito. Amma me yasa za ku zo kuna ɓoyewa? Kowanne yanzu ya zo yana cewa a ni ba ni ba ne, wannan ya zo yana cewa a ni ba ni ba ne, wannan ya zo yana cewa wallahi ba ruwana, wannan ya ce billahi lazi, wannan ya rantse ya ce ba ruwan shi ba. A'a, to yanzu ba wanda yayi kenan, kuma ga laifi an yi, kuma kowa ya ce ba shi ba ne. To in ku kuna jin tsoro, wallahi mu ba mu jin tsoro. Gobe ma.